A shirin lafiyarmu na wannan mako za mu dubi akan yadda mutane suke tsaftace gabansu, ƙwararru za su yi bayani a kai. Asusun tallafawa ƙananan yara UNICEF ya yi gargaɗi da cewa ana barin ƙananan yara a baya a yaƙi da cutar HIV AIDS. Muna kuma da rahoto kan yadda wata wadda ta yi fama da cutar sankara take ƙoƙarin taimakawa waɗanda aka yanke wa hannu ko ƙafa. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafe da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a shirin lafiyar mu. Suna na Alheri Grace Abdu. Mun gode da kuka kasance tare da mu a shirin. Tsaftar gaban mutum abu ne da ya shafi kowane bil'adama, ba namiji ba ko mace kaɗai. Waɗansu yin wanka kawai ya ishe su tsaftace jikinsu, waɗansu kuma sukan nemi hanyoyi na musamman wajen tsaftace gabansu. Yanzu akwai ababen tsaftace jiki iri-iri da mutum zai iya saya a kanti ba tare da neman takarda daga likita ba. Sai dai yana yiwuwa mutum ya wuce gona da iri wajen neman hanyoyin tsaftace gaban shi, kuma ta yaya ne za a san mutum ya wuce gona da iri? Tsaftace gaba ya bambanta daga al'ada zuwa al'ada ko kuma ƙabila zuwa ƙabila. Bari mu nufi demokaradiyyar Jamhuriyar Congo, inda waɗansu mutane mata suka gwammace amfani da ababen da suke harhaɗawa a gida, waɗanda ƙwararru ke gargaɗi da cewa suna iya zama da haɗari. Ga rahoton da Natalie Sekabuhoro Semaburiye ta aiko mana.
A nan Kinshasa, Silva Kifari na amfani da ganyayyaki, sassaƙe-sassaƙe da tsirrai don tsaftace gabanta.
Nasalelaka tangawisi.
Ta ce, "Ina amfani da citta da ganyen tumatir da ganyen ɗaɗɗoya da kuma ganyen aloe vera. Waɗannan su ne tsirran da nake amfani da su wajen tsaftace gabana. Haka mu mata iyaye ke gyara jikinmu a koda yaushe. Ina ganin sakamako mai kyau." Kifare, wadda ke da shekaru 40 da 'yan kai, ta ce yin amfani da waɗannan kayayyakin don kula da tsaftar gabanta wata al'ada ce da aka daɗe ana bi shekara da shekaru.
Nakobanga te mpo eza eloko oyo bana.
Ta ce, "Tun daga yarantata, tun ina ƙarama, a lokacin da na fara girma ne mahaifiyata ta koya min waɗannan abubuwan. Shi yasa nake amfani da waɗannan ganyayyakin, ganyayyakin kakannin kakanni."
Ces pratiques existent, on ne va pas nier qu'il n'y a
Dr. Mukanya dole ne mata su sani cewa duk da haka wannan al'adar da aka daɗe ana bi ba ta rasa illa.
Il y a plusieurs dangers. C'est pour cela
Ba za mu ce babu wani alfanu a tattare da su ba, amma akwai haɗari sosai. Shi yasa mu likitoci ba ma ba da shawara akan yin amfani da waɗannan sosai, saboda ba a ko da yaushe waɗannan abubuwan ke da kyau ba. Misali sassaƙe-sassaƙe, ganyayyaki da sauransu. Waɗannan abubuwa ne da mata ke matsewa a gabansu da ta yiwu suna ɗauke da cututtuka. Waɗannan abubuwa ne da za su iya sauya yanayin wurin, wani lokacin masu janyo illa. Saboda waɗannan ganyayyakin da sassaƙe-sassaƙen sinadarai ne, kuma har yanzu ba mu san tasirinsu ga lafiya ba, shi yasa amfani da su ke da haɗari. Cutar na iya shiga mahaifa, hakan na iya haifar da wata babbar matsala wadda ka iya janyo illa wajen haihuwa a nan gaba. Sassan mahaifar na iya toshewa ko kuma abin da ya fi haka. Wasu ma na mulmula ƙwallayen waɗannan ganyayyakin. Wasu lokutan mun ga matsalolin yoyon fitsari. Wani bincike da mujallar cututtuka masu yaɗuwa ta hanyar jima'i ta wallafa a shekarar 1999 ya ba da shawarwari musamman akan cewa matan da ke amfani da kayan kanti ko waɗanda ake haɗawa a gida suna wanke ko kuma tsaftace gabansu suna tattare da haɗarin kamuwa da cutar bakteriya a gabansu, cutar da mata da ke shekarun haihuwa suke yawan fama da ita. Ƙwararru a fannin lafiya sun ce gaban mata an halicce shi ne ta yadda zai iya tsaftace kansa da taimakon abubuwan da yake fiddawa. Dr. Makanya mata shawara da kada su matsa wani abu a gabansu a matsayin abin tsafta ko kula da gabansu. Maimakon haka su nemi taimakon likitoci don magance duk wata matsala ko cuta.
Wakiliyarmu Baraka Bashir ta yi hira da Dr. Iman Usman Haruna, ƙwararriyar likita kuma babban malama a Jami'ar Yusuf Maitama Sule a Kano, wadda ta yi ƙarin haske a game da batun tsaftace gaba ta hanyoyin gargajiya.
Su wa'annan dai magungunan mata da ake ganin su wasu abubuwa ne da zan ce dai mata sukan yi amfani da su domin ƙara sha'awa, ƙara ni'ima, da ko kuma a ce yana matsewa ko kuma wani abu, abubuwa dai haka da mata suke amfani da su. So su kansu wa'annan magunguna an samo su ne tun da, ba wai tun yanzu aka fara amfani da su ba da ake ganin mata yanzu wai suna using, a'a, tun asalin da da can aka fara amfani da su, irin su mutanen China, irin mutanen su Romania, mutanen su Indo Africans su ma sun yi amfani da su. Kuma ana amfani ne da abubuwan da ake cira daga saiwowi haka, daga plants ko kuma daga wannan dabbobi ake sassamun wasu abubuwan da mata sukan yi amfani da su. Amma just to mu ɗan yi deviating kaɗan, za mu ga kan cewa wannan maza ne suka fara amfani da su, sannan daga baya mata suka fara amfani da irin waɗannan abubuwan mata, because su waɗannan abubuwan in aka yi amfani da su suna kaman ƙara wani sinadari a jikin ɗa namiji wanda ake kiran shi testosterone, wanda yake sa maza suna samun wannan the ability ɗin nasu da za su ce za su iya riƙe mazakutansu da sauransu. So amma kaman daga baya mata kuma sai aka zo aka shiga wasu abubuwa kala-kala, ana ta amfani da wasu saiwoyi, suna ta wai don su matsa jikinsu, su sa ni'ima da sauransu. To wa'annan a ilimin kimiyya mu dai mun san mata suna samun problems wanda muke kiran shi sexual dysfunction. Kuma su wannan sexual dysfunction ɗin yana da yawa, ana samun shi ne kamar mata sun samu matsaloli kamar irin wasu ciwon shiga, wasu ciwon hawan jini, wasu kuma matsaloli dai haka. Wani ma psychological matsala ne, kamar mace ta shiga damuwa zai iya bata irin rashin ni'ima da abubuwa dai da za ta zo ta samu. To sai mu ga menene abubuwan da suke amfani da su. Kanumfari yana da kyau, yana sa ni'ima, yes, but then it has not been certified kan cewa kanumfari irin really scientifically proven that in kika sha zai ja miki ni'ima da sauransu. Akwai a lot of lack of scientific evidence, amma dai mata suna using in shi. Ba shi da much side effects as far kanumfari, but then really yana iya sa tashin zuciya daga, I mean gastritis wa mata, amma really baya wani causing toxic side effects. Sannan kuma banda haka mata suna amfani da kankana. Kankana of course is a natural fruit and women can use that because wannan yana ƙara lubrication da sauransu, but it's something natural. Wasu su ce banana, wasu su ce onions. Ba mu da scientific data da za mu ce wa'annan abubuwan suna da kyau. So ba zan iya cewa mata, ni I cannot encourage mata su yi amfani da irin wa'annan matan kayan mata ba, because irin for long overuse, because wasunsu suna gabaki ɗaya ni'imar kama suke saukewa a lokaci ɗaya, daga nan kuma sai su zo kuma gabaki ɗaya ka zama dry. Muna samun yanzu cases na vaginal dryness, zaki ga mata yanzu sun zo they are completely dry, ka rasa yadda za ka yi da su, saboda gabaki ɗaya sun je sun yi sha maganin mata, sun sha, sun sha, sun sha, kuma yanzu babu ni'imar ma, gabaki ɗaya ta tafi, sun zama dry. So wa'annan suna da illa. Na farko dai suna cutar da hanta, suna cutar da koda, su kansu suna affecting gidan kwan ƴa mace. Mata da yawa ba su sani ba. A lot of mata yanzu sai kiga sun dawo sun ce ba sa iya haihuwa. To me yasa baka iya haihuwa? Wasu magunguna ne da kake shan su, wasu saiwowi, wasu kuma an kawo su daga Malaysia, baka san wani content ba ne ba, ka yi amfani da su, sun je sun taba maka kwanka, a'a, sun taba maka lining din mahaifarka, daga nan kuma gabaki ɗaya ka zo ka ce ma haihuwa ma ta tafi gabaki ɗaya.
Mun tambaye ku wane mataki ne kuke ɗauka na tsaftace gabanku da ke da sauƙi da kuma taimako? Ga abin da waɗansu suka ce a shafinmu na Facebook.
Salisu Liman Fata ya ce hakika ni dai ina amfani da sabulu mai ƙamshi, sannan ina yawan aske gashin gabana domin kaucewa warin gaba. Amiru Lawal Kano ya ce ni dai ruwa nake amfani da shi, sannan a wasu lokuta nakan fesa turare saboda in samu ƙanshi. Adamu Baban Khadija ya ce ni dai bana amfani da komai in ban da sabulu da ruwa, sannan ina yin aski akai-akai.
Asusun tallafawa ƙananan yara UNICEF ya yi gargaɗi da cewa ana barin ƙananan yara a baya a yaƙi da cutar HIV, yayin da ba a mai da hankali Wajen samar da kariya ga ƙananan yara daga cikin waɗanda suke fama da cutar. Asusun ya yi kiyasin cewa kimanin ƙananan yara miliyan 1.700 ne a faɗin duniya suke rayuwa da cutar HIV. Sai dai rabin waɗannan mutane ne suke samun magani. Domin cike wannan giɓin, za a gabatar da wani magani a ƙasashen Afirka cikin shekara ta 2021 wanda ke da ɗanɗanon abin marmari na strawberry domin kulawa da ƙananan yara da ke ɗauke da ƙwayar cutar HIV AIDS, wanda shine maganin kashe kaifin cutar irinsa na farko da aka sarrafa domin ƙananan yara. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ba da shawarar cewa a fara ba jarirai maganin bayan makonni 4 da haihuwa ko kuma waɗanda suke da nauyin kilo 3. Sai dai ba a ba jarirai maganin sabili da rashin sarrafa shi ta yadda za a ba su. A halin da ake ciki kuma, hukumar yaƙi da cutar ƙanjamau ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an ceci rayukan miliyoyin mutane ta wajen amfani da magungunan da ke kashe kaifin cutar. Sai dai hukumar ta bayyana cewa mutane 693 suka mutu sakamakon kamuwa da cutar da ke da alaƙa da HIV AIDS a shekara ta 2019, yayin da sama da mutane miliyan 12,600 da ke ɗauke da wannan cutar ba sa samun magungunan da za su ceci rayukansu. Hukumar ta yi gargaɗi da cewa annobar COVID-19 tana barazana ga nasarorin da aka samu cikin shekaru 20, ta kuma yi kira ga ƙasashe su sake dabarar cimma burin yaƙi da cutar. Bisa ga cewar hukumar, idan aka iya cimma gurorin da aka zayyana na shawo kan wannan barazana, za a iya shawo kan barazanar HIV AIDS a shekara ta 2030. Lokacin da aka yankewa wata mata 'yan ƙasar Senegal hannu saboda kamuwa da cutar sankara, ta ɗauki halin da ta shiga a zaman wani sabon babban babin rayuwa da kuma buƙatar neman hanyoyin shawo kan matsalar. Ga rahoton Alison Lekogo Fernandi.
A wajen birnin Dakar, Aisatu Balde tana shirin ganawa da abokan aikinta. Ta karanci aikin lauya sannan ta zama 'yar kasuwa a Senegal. Abin da ta fi mayar da hankali a kai a shekara guda shine wani abu da take matuƙar so. An yanke wa Baldes hannunta na hagu shekaru 3 da suka wuce saboda cutar kansa. Bayan nan ta yi ƙoƙarin sa hannun roba, sai dai wanda ta samu ba irin wanda zai taimake ta ta yi aiki da shi ba ne. Abin da na so in samu ba hannu ne da zai zama na kwalliya kawai ba. Na so ne in samu wanda zai bani damar yin wasu ayyuka da hannun, kamar dafa abinci da kaina, da tuƙa mota, da yin ƙwallo da ɗana. Baldes ba ta iya samun hannun da zai mata aiki ba cikin kuɗi mai sauƙi a kasuwannin Afirka. Saboda haka ne ta samar da wani shiri na zamani domin yin hannaye da kuma ƙafafuwan roba da za su taimaka wa mutane da ke buƙata. Idan aka sa na'urar, mutum zai samu bayanai masu yawa. Sai mutum ya zaɓi wani irin bayani ne ya dace da wani ɓangare na tsokar jiki domin sanin ko ɗan yatsa ne aka lanƙwasa, wani hannu ne kuma aka rufe. Dole ne a sanya dukkan waɗannan bayanai a cikin na'urar.
Une sorte d'interface de code.
Sun samar da hannun roban na gwaji wanda yake buƙatar ƙarin aiki a kai. An yi shi ne da magurzar 3D.
L'impression 3D nous offre cette possibilité.
Magurzar 3D ta ba mu damar yin abubuwa cikin sauƙi kuma cikin sauri.
À moindre coût.
Haɗakar mutanen da aka yanke wa hannu da ƙafa a Washington ta ce kuɗin hannun roba kaɗai zai iya kaiwa dubban daloli a Amurka. Amma da magurzar 3D za a iya yin hannun mai sauƙi akan dala 50. Idan muka ce mutum yana da haƙƙin samun ilimi ko kiwon lafiya, sai in faɗa wa kaina cewa wannan ne mafi ƙarancin abin da za mu iya bayarwa, wato damar rayuwa ba tare da dogaro da wani ba.
Très assisté.
Suna so ne su samar da samfuri na farko cikin wata guda, daga nan sai su inganta shi. Baldes tana fatan samun masu zuba jari domin ganin sun samar da hannayen roba na 3D cikin sauƙi da kuma sauri domin amfanin mabukata.
To idan ana neman labarai da ɗumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a riƙa wanke hannuwa akai-akai, a zauna lafiya, a kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.